Ko sojojin haya daga wata ƙasa na iya kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya? A baya-bayan nan dai 'yan Najeriya da dama na kiraye-kirayen gwamnatin Najeriya da ta ɗauko sojojin haya domin yaƙi da 'yan ta'adda a sassan Najeriya, wanda suke ganin shi ne zai kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasar. A shekarar 2014 zuwa shekarar 2015 dai, a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, gwamnatin Najeriya ta ɗauko sojojin haya daga ƙasashen waje domin yaƙi da Boko Haram, duk da cewar bai yi wani tasiri wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. To za a iya duba wasu matsaloli da kuma yadda sojojin haya suka yi ayyukansu a wasu ƙasashe. Nan kusa-kusa ita ce ƙasar Mali. A shekarar 2021 ƙasar Mali ta ɗauko sojojin haya na Wagner Group daga Rasha domin yaƙi da 'yan ta'adda. To sai dai rahotannin Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyi da ke bayar da rahoton tsaro sun nuna yadda waɗannan sojojin haya ke cin zarafi tare da kashe fararen hula. A tsakanin shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 dai, rahoton ya nuna cewar sojojin Wagner, wanda yanzu suka zama Africa Corps, sun kashe aƙalla fararen hula sama da 1,400, a yayin da su karan kansu 'yan ta'addan da ake iƙirarin yaƙi da su sun kashe aƙalla 300 da wani abu ne. Wannan yake nuna cewar sojojin haya sun fi yin ta'asa sama da 'yan ta'addan. Haka zalika, idan aka je ƙasar Sudan, za a iya ganin yadda sojojin haya daga Colombia, wanda ake zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE ce take ɗaukar nauyinsu, yadda suke gudanar da ayyukansu, wanda ake zargin cewar suna yin kisan kiyashi a wasu sassan ƙasar domin goyon bayan RSF. Haka zalika, a ƙasar Dimokuraɗiyyar Congo nan ma akwai sojojin haya wanda ake zargi da take haƙƙin bil'adama da kuma kashe fararen hula. An dai kwashe sojojin hayar ƙasar Romania daga Dimokuraɗiyyar Congo wato DRC aƙalla 300 a wannan shekara ta 2025, wanda su ma an zarge su da take haƙƙin bil'adama. Majalisar Ɗinkin Duniya dai da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai tare da janyo hankulan ƙasashe na cewa kada su kuskura su dinga ɗaukar sojojin haya, domin kuwa sojojin haya na ta'azzara matsalolin tsaro ne maimakon su kawo ƙarshensa, domin kuwa suna take haƙƙin bil'adama tare da kashe fararen hula. To shin a Najeriya idan aka ce za a kawo sojojin haya, za su kawo ƙarshen matsalolin tsaro ne ko kuma su ta'azzara shi, bisa la'akari da yadda sojojin haya ke aiki a wasu ƙasashe? Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alkalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.